Ni ca nake ma magana sai na Abu Talib zaka wanda gashi a cikin nan. Kuna gani har na yi rubutu kansa. Kun ta damuna in magana, in magana, na ce to ai in an raina kasuwa ba a yi mata sautu. Kasuwar da ta isa ake wa sautu. Sai da kuke ta in magana kan sai na Abu Talib, na ce ga littafi Alƙaulul Galib, ku duba na 16 za ku gani. Littafi na 16, Alƙaulul Galib fi Isbati Imani Sayyidina Abi Talib. Wannan littafin yau shekararsa 21 da rubutawa. Ko arzinsa da na fito da shi na sake karanta wa jama'a shi, an shekara za ta yi 18. Don tun ina karatu a cikin masallaci ban fito waje ba, jama'a ta iya cikin wannan masallacin na Zawiyar Shehu Abdullahi suka suke. Tun a nan na biya musu shi, ko biya shi ma za ta yi 20 ɗin. Gashi shine na 16, Alƙaulul Ghalib fi Isbati Imani Sayyidina Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa alayhi salam. Akwai kasida jiya da na fito da ita, ina ma da kwafinta, amma na sa a buga. Shi zai na Abu Talib waliyi ne wanda yake mukashafi. Har wannan shakkiyancin da a yau wasu suke a kansa duk an nuna masa. Ya yi kasida waɗanda nake yawan ba ku ja muku ita, duk amsa ya ba wa waɗannan gayyar masu zuwa suna kafirta shi. Wa abyatan nan ai ƙarshen baitin ne, na biyun ƙarshe ne. Ina ma da kwafinta, bai dawo da ita ba ko kaga rashin himmaku. Yanzu wannan kasida kamata a ce na biya muku ita yanzu a nan. Na sa a murzo ta ran Juma'a raba muku. Sai na Abu Talib wali ne mukashafi. A sairi a wilaya ba ka samun mukashafin wali irin sai na Abu Talib. Hatta wannan maganganu da su Anas da su Mugira ibn Shu'ba da sawan Mu'awiya kafa kwamiti aka rusa iyayen ma'aiki, aka ce ‘yan wuta ne, aka rushe ‘ya'yan ma'aiki, aka halatta jininsu, aka ƙirƙiri rushe ma'aikin kansa. Kun gani da idonku, ga sunan hadisan da nake kawo muku. Nana Khadija ga ta mun karanta Buhari, masu ihu ya zuwa Sahihul Bukhari, a Sahihul Bukhari yana nan, Nana Khadija mushrika ce, bata imani ba, yana Bukhari, illa ita an saye ne, amma na fito da shi. Kaga wannan tatsuniyar Bukhari ya ruwato, an mun girme ta mu yanzu. To sai na Abu Talib ya zai tsira in ya zama ba su yi masa ba? Sai mu ji tsoro, sai mu ce bai shiga zirin ba. Shigarsa bakin miyagu suna kafirta shi ke tabbata mana cewa yana cikin layin managarta. Wa idza atatka mazammati min naqisin fa hiya shahadatu li bi anni kamilu. In cikon gari a lamba kaji yana taba ni, wannan take nuna ni babba ne. Ina fatan kuna ganewa. Sayyidina Abu Talib ya yi mu'ujiza ko karama. Wannan baituka jiya na rubuta su, na fito da su, na ce ran Juma'a zan raba su a gun zikiri, domin in zan buɗe Darul Arkam da yanzu ga ta an kusa gamawa, ita nake son a biya a gurin karatuna na buɗe Darul Arkam, ita ce wannan lamiyar ta Sayyidina Abu Ɗalibin alaihi salam da ya nuna mabayyaniyar karamarsa da kashafi. Tun a wancan lokacin ya yi raddin abin da za a yi shi har daga nan har busa ƙaho. A cikin kasida za ku ga abin mamaki. Da me ya faɗa, da me ya buɗe ta? A'udhu bi rabbin nasi, mana qul a'udhu bi rabbin nasi. In kana neman mai faɗa Ƙur'ani ya faɗa, Abu Talib. Dan sadda ya faɗi wannan qul a'udhu bi rabbin nasi bata sauka ba. Aya, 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 sai da na fitar musu da ayar Qur'ani huɗu a maganganunsa. Qur'ani duk ya zo ya sauka, sadda ya faɗa duk ba ayoyin. Kana neman mai faɗa Qur'ani ya sauka da faɗarsa ba tatsuniya ba, sai na Abu Talib kenan. Sadda aka fidda su Shi'ibu Abi Talib, aka tsare Annabi da sahabbai shekara 2, babu ci babu sha, an hana siyar musu, an hana siya gunsu, an hana auren musu, an hana aura gunsu, duk wani abu na zamantakewar rayuwa an yanke, an sa su cikin takunkumin rayuwa. Waye jagoranci wannan zaman takunkumi? Annabi ne jagora bi ɗabi'a komai, amma bisa ga zahiri Shi kansa ma'aikin Allah a zamana Abu Ɗalib ya zauna. Don haka sunansa duk littafin da zaka koma zaka ji ana cewa Shi'ibu Abi Ɗalib. Shi'ibu Abi Ɗalib mai ma'anarsa? Wannan tsarewa, kurkukun talala da aka yi wa annabi don a kashe shi da yunwa da ƙishirwa, shine Shi'ibu Abi Ɗalib. Saboda ƙarƙashin zamanar Abu Ɗalib manzo Allah ya zauna. Kuna jin wannan? Ita ce wannan? Ito, eh, lalle ita ce, ƙwarai kuwa. To kafin zo kanta, ba zai rufe ba dai ko? Dan muku wannan shimfiɗar, tunda ku kuka jero tambayoyi suka faɗo, dama kun dame ni ne magana ban ba. To yanzu na yi ku ji. Jama'ar annabi, a wannan zama na Shibu Abi Ɗalib, ku ji wani abu. Idan kuka ga annabi da abinci, Abu Ɗalib ne kawo masa. Ba wai wancan ba rainonsa shekara tun daga shekara 9, shekara kafin annabta shekara 31 ɗauke da manzan Allah. Ai har bayan auren na Khadija, Allah yadda da ita ya tsira da aminci gare ta, Abu Ɗalib shine ɗauke da hidindimin manzan Allah. Wannan sai na zo gun kwaban ku fahimci wannan karatu. To bayan an aiko annabi aka shiga wannan rintsi, aka yi masa ɗaurin talala. A ƙarƙashin lamunin wa annabi ya yi wannan rayuwar mawuyaciya? Sayyiduna Abi Ɗalibin alaihi salam. Ku ji da kyau. Sayyiduna Abu Ɗalibin alaihi salam bai yadda ya kwana a gidansa ba, duk da cewa shi yana da cikakken biza ta ya zauna, ba shi a cikin wannan dokar ta ɓaci, ba shi, ba shi. Wannan kuma shine irin hikimar rashin bayyana musuluncinsa da yi. Wa yake kai musu ɗan abin da ake amfani da shi har aka tsallake wannan tsauri? Shi yake kaiwa. A wannan rintsin har auratayya duk ya haɗa. 'Yan matan da suka isa samun miji, ya yi hanyar ya aurar da su da ƙimar da yake da ita. Ɗan abin duk da ake ci bayan na guzuri ya ƙare, duk Abu Ɗalib ke farautar sai kai. Da ba dan Sayyidina Abu Ɗalib da wasu ɗansa ba, a nan yunwa da ƙishirwa ta kashe sabbai kaf ɗinsu, sai da a tadda gawawwaki. Dan ya zama sakamakon wannan shine ɗan wuta. Duk wanda suka zauna a ƙarƙashin kanafinsa da kula sayan aljanna ne, kulluhum udulun ne, komai suka yi Allah ya yafe, banda shi, shi kaɗai wannan furfurar ba wan annabi ba ne, ba ɗan uwan baban annabi ba ne kawai, wan baban annabi ne, kuma wan na nesa. Farin gemu ne fat a kayakayansa, amma haka zai zo ya kwana gindin manzon Allah. A wannan in rana ake yana cikin ranar, in sanyi ake yana cikin sanyi, ruwan sama ne irin wancan nasu, haka zai dokar. In kaga ya fita daga shi'ib ya tafi nemo annab abin da zai saba ki da sahabbai, ko wani rintsi ya je ya warware, ko wani bai da lafiya ya kawo magani. Don a irin adalcin Allah ya zama ɗan wuta ne, duk sauran yan aljanna ban da shi, shi kadai. Duk yan shi'ibu yan aljanna ne. Abu Ɗalib kadai Allah ya rasa inda zai sa aljanna. Har aka samu mai faɗa yana cewa girman kai ne hana shi. Girman kai, ai ba mu ga mai girman kai ba irin wanda iyayensa suke faɗuwa su gaida shi. Sai ma sai na Abu Ɗalib faɗuwa ke gaida annabi, tare da ba wan annabi ba ne ko ɗan uwan baban annabi, wan baban annabi ne. Don ka iya zama ɗan uwan baban mutum sa'ansa. Mu muna da 'ya'ya, muna da ƙanne sa'annin 'ya'yanmu. Za ka iya zama ma kana da ƙani ne, 'ya'yanka sun girme shi. To don kun fahimci wannan? Eh, ko da ke akasi ne, za a iya samun kai in ce ɗan ɗan uwa ya girmi ɗan uwa. Haka ne? Misali, Abu Ɗalib yana da ɗan da ya kusa sa'an ma'aiki, sa'an baban ma'aiki a 'ya'yansa. Yana da wanda ya kusa sa'an baban ma'aiki. Eh, sai na Abu Ɗalib.
Haka yake fitowa, amma ya je tsuguna gaban Annabi. Kai za ka iya wannan, kai da baka da girman kai? Wanda ya irin wannan shi ake wasafta da girman kai. Girman kai ne ya hana shi. Girman kai me cewa kazabtum wa Baitullahi nubzi Muhammadan wa lam nunadil hawlahu wa nunadili wa nuslimahu hatta nusarra hawlahu wa nuzalan abna'ina wal halail ga ta nan. Shi kake cewa girman kai? Girman kai. Gwano baya jin warin jikinsa. Babbannin kafa suna nan, kai mun ga irin yadda kake mu'amala da su, kowa ya gani. Har nasiha na taɓa mai akan baffanninsa ya dinga girmama su kamar iyaye, ya san haka. Dan yau in ji shi yana cewa da Abu Talib mai girman kai. Shi kuma Abu Talib na shi yake biyayya ga ma'aiki. Wannan kasidar kadai abin da zan da halan ya ce baituka an ƙirga irinta irinta baiti zai 20,000 da yayi kawai a fagen dafa Annabi da harshe kawai, dafawa da harshe kawai yayi baituka za su yi 20,000. Ga daga cikinsu wannan wadda na ce zan raba muku ran Juma in karanta muku ta, domin akwai karama cikinta. Ba kuma ita kaɗai bace, karamominsa suna da yawa. Wanda zan na waro wannan da ambato kullum baituka biyu nake ja muku, ba ku san sauran ba. To ga raguwarsu. A'udhu bi rabbin nasi min kulli da'inin alaina bi su'in aw mulihin bi badili. Kula da wannan baiti. Yace a'udhu bi rabbin nasi, ina neman tsarin ubangijin mutane, min kulli da'inin alaina bi su'in, daga sharrin duk wanda yake sukan mu da mummuna. Suka da mummuna bai kai a ce maka kafi. Wanda Bukhari ya rawaito, ‘yan miya ta yi zaƙi suke ta faɗa kafiri kafiri, ce to ina haɗa ku da Allah, Allah ya bi mu. Wannan matsayin Allah ya isa take. Min kulli ɗa'inin alaina bi su'in aw mulihin, ko wanda yake kafewa ya ta nanata ana ba haka bai na haka, bi baɗili, da magana ƙarya a kaina, ai ta yaɗa ta, ai ta yaɗa ta, ai to ya Ubangiji ina kai ƙara gunka. Da wannan ya fara. Da haka duk mai buɗe baki ce sannan Abu Ɗalib kafiri, ya ji wannan daga bakinsa. Dattijo ya gama ka da Allah, ya kai ƙarar ka gun Allah, ya maka Allah ya isa. Wannan kasida na same ta marji'i 21. A'udhu bi rabbin nas min kulli da'inin alaina bi su'in aw mulihin bi batili wa min kashihin. Ga karama a gaba wadda ta fita farko. Min kashihin yas'alana bi ma'ibatin wa min mulhiqin fid dini ma lam nuhawili. Aina uzu bi rabbin nasi min kashihin. Har yau muna kai ƙara gun ubangijin mutane. Kafiri ba cewa rabbun nasu, sai dai ce baya kai ƙara gun rabbun nasu, sai dai kai ƙara gun Lata ko Uzza ko Manata ko ya guka ko Nasara. Amma shi na faɗa me bi rabbin nasi, kuma ta zama Qur'ani. Qul a'udhu bi rabbin nasi, to a'udhu bi rabbin nasi da haka ya fara ta. Sannan ba qul a'udhu kuma. Ha, to qul a'udhu ta sauka bayan haihuwa Alhassan da Husaini, a kansu ma ta sauka, a kansu ta sauka. Kuna jin wannan? Akan Alhassan da Husaini mai ta sauka? Qul a'udhu. Kun ga Madina ta sauka. Wa min kashin yas'a lana bima ibatin, yas'alana bima ibatin, da magauci mai kullaci, alkashihu alhaqidu, mai kullacin da yas'alana bima yake yaɗa aibi a game da mu. Ma'ana sai na Abu Talib mai yaɗa aibi kaina. Wa min mulhiqin fid dini ma lam nuhawili, da mai riskan mana da addinin da ba a cikin sa muke ba, yake riskan da mu da wannan addini. Allah muna kai maka, muna kai ƙarar din mai riskar da mu da wani addini da lam nuhawili, ba a cikin sa muke ba, ai lam na amalhu, ba mu ba ma cikin sa. To karama tana gaba. Sai da ya je da rantsuwa na son ku lissafa. Kun ga ya ce wa saurin wa rabbi jami'in nasi. Kun ji rantsuwa ta ɗaya? Ina rantsuwa da ubangijin dukkan mutane.
Na'in wa aqrabin azimil marasi aryahiyun kulakili. Ina rantsuwa da ubangijin dukkan mutane na kusa da na nesa, mai ƙarfin diraku, wanda yake aryahi ɗan dangi, kulakili jarimi. Rabbin nasu sifa ta aqrabu, wannan duka sifofin na aqrabu ne. Rantsuwa take na ta ɗaya, yana rantsuwa da rabbu jami'in nasi. Wa rabbu jami'in nasi? Kun ji bai ce Lata ba, bai ce Uzza ba, bai ce Manata ba, bai ce Nasara ba, bai ce Uka ko ya Guka ba. Ya ce rabbi jami'in nasi. Wa saurin, ya ce rantsuwa ta biyu, na rantsuwa da mahaliccin dutsen Sauru. Wa man arsa sabiran, ina rantsuwa da mahaliccin dutsen Sabiru makano, wanda ya girke shi a gun da yake yanzu. Ku ji wannan. Wa irin wa raƙin fihi ra'in wa nazili, yana rantsuwa da ubangijin da ya halicci iru, dutse ne. Wa raƙin fihi ra'in wa nazili, yana rantsuwa da ubangijin da ya halicci duk wanda yake hawa dutsen Hira da mai saukowa daga kan dutsen Hira. Nan kina ce ga ma'aikin Allah. Da lokaci sai mu ta kirgar rantsuwar, amma mu ƙyale ta, mu tafi gun mu'jizar. Wa bil hajaril muswaddi iz yamsahunahu. Ku kula da wani abu, cewa ya min mulhiqin fid din malam nuhawili, da mai riskar da mu a cikin addinin da ba namu ba, ya kai mu ciki shirka kenan. Babban dalilin da zai nuna muku haka, ku duba rantsa-rantsan nan da ya jero har ya gama su, da me yake ta rantsewa? Gaba ɗaya hanifiya ce. Yana ta rantsuwa ne da me? Sha'airun lahi allati man yu'azima fa innaha min taqwal qulub. Ashe yana cikin atqiya'u da shaida Qur'ani. Tun daga fara rantsa-rantsan nan da nake son ku biyo mu da lissafi har mu kai ƙarshe, za ku ji duk abubuwan da yake faɗa. Sha'airu ne na Annabi Ibrahim, wanda shi ma manzo Allah da ya zo ginuwa ya kansu. Duk musulmi bai cika musulmi sai ya yi wannan ayyukan, wanda su ne mai addinin Abu Ɗalib da yake kai ƙara gun Allah ta wanda ya riskar da shi ga wani addini ba wannan da yanzu yake faɗa da bakinsa ba. Da haka mai sanya san addinin Sayyidina Abu Ɗalib, ga addininsa yana faɗa da bakinsa. Kafin a haifi kakan kakan Bukhari, ya san kansa, ya san Allahnsa, yake faɗan addininsa. In ka ce Bukhari ya rawaito, ce ma hiya bi awwali qaruratin ƙasar hal Bukhari. Gun ya rawaito hadisi? Gun mutanen Madina. Labarin cikawar Abu Ɗalib a Makka, duk sahabban Makka ɗaya ba wanda ya san wannan cikawar. Shi mai ba da riwayar da ya ce babansa ya gaya mai, ba a taɓa jin babansa ya gaya wani ba. Shi kuma ko Annabi bai taɓa gani ba, shi kuma babansa bai taɓa gaya wani ba. Sanda Abu Ɗalib ya mutu, ya rasu ma, babansa mushiriki ne. Ba mu zo kan isnadi ba ko me ya tattauna zancen hadisi, amma yadda ga mu'jizar Sayyidina Abu Ɗalib, yana raddi min kulli da'inin alaina bisu'in, min kulli kashihin yas'alana bi ma'ibatin, min kulli kaza, yana raddi da kansa. Iyarwa kawai nake, masu taɓa Abu Ɗalib su ji amsa daga bakinsa. Ga addinin Abu Ɗalib daga bakin Abu Ɗalib. Buhari yayi kaɗan ya ce shi zai faɗi mai addinin Abu Ɗalib. Abu Ɗalib na faɗar addinin kansa da kansa. Yana cewa wabil hajaril muswaddi iz yamsahunahu. Shafa hajarul muswaddu, alhajarul aswadu, shirka ce ko tauhidi? Tauhidi ne tun zamanin Annabi Ibrahim, tun zamanin Annabi Ibrahim da Annabi ya zo ya yi mai ya tabbatar da wannan hanifiya ta mai shafar Hajar al-Aswad, tsotsarsa ma ba shafarsa ba. Kuna je na faɗa muku addininsa, shafa Hajar al-Aswad da sumbantarsa aikin Annabi Ibrahim ne, aikin manzon Allah ne, ba shirka ba ce. Ku ji wannan. Idh yamsahunahu idza ktanafuhu bid-duha wal asaili wa bil baiti rukunil baiti min batni makkatin wa billahi inna Allaha laysa bighafili. Kun ga Alqur'ani, wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Ca nake Qur'ani ne, Ga ta a waƙa Abu Talib. Yana kuma mai faɗar addininsa shi cewa inna Allah, daga addinin da ya kudire, inna Allah laysa bi ghafili. Su ko ba su yadda ma akwai Allah ba, mushriki bai yadda akwai Allah ba. Ga Abu Talib na faɗa. Bayan rantsuwa da sha'air kuma yana kama sunan Allah gaya, yana rantsuwa da shi, kuma yana faɗar sifa daga manyan sifofin Allah da mushrikai suke musa mafi tsananin musu. Ba ma magana gafalar Allah ba, su ba su yadda akwai Allah ba. Ga Abu Talib yana inna Allah laysa bi ghafili. Ya ci gaba da lissafi na rantsuwa, wa maudi'i Ibrahima fi sakhri saldatan. Ca nake mauɗi Ibrahima nan, nan annabi ya sunnata aje ai raka'a biyu. To ga addinin Abu Talib yana faɗa da bakinsa, daga ciki girmama wannan wanda shi ba ma batu yake na magana girma yake, amma annabi batu yake aje ma ai sujjada a gurin. Ashe addinin annabi ne wannan, ba addinin mushrikai ba ne. Wa mawdi'i Ibrahima fi sakhri saldatan ala qadamai hafiyan ghaira na'ili bi ashwadi bainal marwataini. A rantsarantsansa yana sako sa'ayi tsakanin me Safa'u da Marwa. A lissafin kuma abin da ke addinin da shi ne nasa, yana neman tsarin Allah daga wanda suke riskar da masa wani addini ba wannan ba. Gashi yana faɗar me sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, aikinsa ne wannan, wanda ya gada daga kakansa Annabi Ibrahim, wanda ɗansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbatar. Kenan duk wanda ya ce masa mushriki za su yi shari'a a lahira. Dan gashi ya gaya Allah, ga addini na ina faɗa Allah, wanda duk ya riskar da ni da wani addini ba wannan ba, to a'udhu bika minhu, ina kai maka ƙararsa. Ku shirya magauta Abu Talib, ku shirya, kuna da aran gamar da tafi ƙarfinku, amma in kun tuba ƙofa na buɗe. Wa man hajja Baitullahi, daga ciki a rantsarantsansa yana rantsuwa da mahalicin masu ziyartar ɗakin Allah. Bi rabbi man hajja, za ka yi ta ƙaddara rabbi rabbi ɗin can ta farko. Bi rabbi man hajja Baitullahi, masu zuwa su ziyarci ina ɗakin Allah. Ai su mushrikai gumaka suke zuwa su ziyarta, amma ziyartar ɗakin Allah aikin Annabi Ibrahim ce, aikin annabi ne, aikin mumine ne. Kina Abu Talib mumini ne. Da sai ya ce biman hajja asnaman, ma sai ya faɗi abin da ya dace da abin da Ƙur'ani ke faɗa, walillahi alan nasi hijjul baiti. Sai ya ce wa man hajja baitallahi. To ga ta fito an buga. Wa man hajja baitillahi min kulli muqbilin wa min mustaqirrin fi zaraha wa qafili. Ku taya ni duba wannan. Su kansu alhazai yana keɓantar su da ambato don a san ɗaya ne cikinsu. Ya ce wabil mash'aril aqsa, mash'aril harami, is salaku lahu fijajan ila mufdis shirajil qawabili wa tawqafihim Arfa fawqal jibali ashiyatan yuqimuna bil aidi sudurar rawahil. Da daga tafi da ake a Arafa, wa ake daga tafi Arafa? Allahu. Shi ma na cikin masu mai daga tafi Arafa ga Allahu, dan gashi Allahu kawai ke faɗa, ba Lata, ba Uzza, ba Manata, ba dukkan waɗannan tarkacen tsiya na gumaka. Allah kawai ke faɗa, yana rabbun nasu nan kuma yana kama suna wa billahi inna Allah laysa bigafil. Wa tawqafihim fawqa aljibali ashiyatan yuqimuna bil aidi sudurar rawahil wa laylati jam'in wal manazili fi minan wa ma fawqaha min hurmatin wa manazili. Lailatul jam'i Muzdalifa kenan, ma fawqaha min manazili, ma fawqa Mina min manazili, Arafatu kenan. Bi kulli jiyushin yakhriqul arda za'fuha a'innatuha fi murhafatil jahafili, a'innatuha fi murhafatil jahil. Duk wata rundunar yaƙi wadda izanta yake keta ƙasa da abin nan ragamarta take hannun kan sakulan mayakanta, ma'ana ba hannun matanta ba. Yaƙi na gaske na mayaka na gaske. Me yasa ya faɗo nan? Yana son ya ba da gayya bayan ya gama bayanin sha'iru, kuma yanzu yana son ya ba da gayyar yaƙi tsakaninsa da kafiran Makka, ƴan uwansa da ya bar su dan annabi, dan a ƙarshe su zo su zama 'yan aljanna, shi ɗan wuta.
Abu Sufyanin da ya wannan fafata da su har mutuwarsa, yana sai annabi suna sai gunki, yana sai Allah suna sai gunki. Suna aljanna, Abu Talib yana wuta. Muawiya na aljanna, Abu Talib yana wuta. Saboda adalci ya ishi Allah, wal iyazu billah. Ina nufin akasi, ana sa a tabbatar da lamar adalci ne. To ƙarshen dai rantsa-rantsan nan duk da ya jero akan me yayi su, akan me? Kazabtum wa baitillahi natruku makkatan wa nadanu illa amrukum fi balabili. Kazabtum wa baitillahi nubzi Muhammadan walamma nuda'in hawlahu wa nunadili wa nuslimahu hatta nusarra'a hawlahu wa nuzhala an abna'ina wal halaili. Kun ji rantsa-rantsan nan duk da ya jero, na rantsuwa da ubangijin kaza, ubangijin kaza, ubangijin kaza, ubangijin kaza, ubangijin, duk rantsa-rantsan nan da Abu Talib radiyallahu anhu yayi, akan me yayi? Yace kazabtum, kafiran Maka ƙarya kuke. Nabzi ko nubzi Muhammadan, mu danka muku Muhammadu. Walamma nuda'in haulahu, ba mi soke keniya da ku ba da masu, wani nadili, ba mi harbin kibau ba mu da ku. Wa nuslima wa ta nusarra haulahu, mu ba ku shi girma da arziki ku kashe, ba ku kwantar da gawakin mu ba daura da shi, ba ku raba mu da 'ya'yanmu da matanmu ba. Kazabtum, ƙarya kuke. A sadda yake wannan magana, Abubakar bai isa yi ta ba. Inda ya isa yi ta da ba a hijira ba, sai ya fito ya ci gaba da yi da ba shi. Umar bai isa yi ta ba. Sadda babu Ɗalib sai gudu ya. Duk wanda a yau ake nuna su ne farko, a ranar suna nan, da ya bar duniya sai barin Maka suka yi. Inda sun isa ba za a batta ba. Wallahi duk gefi su gun Allah. Da rantsuwa nake ga muku, in ka cire annabi ba kamar Abu Talib. Dan shine wanda sanda ya faɗi sai gudu a musulunci. In Abu Talib bai shiga aljanna ba, ba ta da amfani. Mutumin da yawa addini bauta irin wannan, faduwarsa shi kadai ta fasa garyarsa abai dukansu, sai guduwa kowa yayi, amma Allah bai sami inda zai makala shi aljanna ba. Kowanne kare da doki ya shiga ban da shi. Ku ji tsoron Allah. Hujja ta ilimi tana tafi. Wannan a tarihance nake baku. Ga Abu Talib daga bakin Abu Talib, marja'i 21. Wanda ba su karatu ba su daina kankan ba, tafi su karatu su san me altafai. Daina kankan ba. Karatu ba kankan ba ba ne, bahasi ne tukuru. In ba kai ba kakka tsoma baki, sai ka ci dukan tsiya. Ga Abu Talib a bakinsa, ya kuma kai ƙara gun Allah wanda duk ya riskar da shi da wani addini ba wannan da ya faɗa ba. Ya ce a'udhu bi rabbin nasi minhu, ina neman tsarin Allah da shi, ma'ana ina kai ƙararsa gun Allah. Ka jira shari'ar ka in baka tuba ba. Abu Talib ya ƙarar ka gun Allah, me hujjar ka ta ce masa mushriki? Da yami da ya raina annabi shekara 9 har ya shiga 40 ya zama mutum, ya tan a ran ta taran nan radda ya karɓe shi ya sa shi hanyar kasuwa ya tafi da shi. Aka kira ya gaya masa cewa wannan annabiyul muntazar ne, annabin da ake jira ne. Akan ya karasa da shi Sham, Ahlul kitabi su kashe shi, haƙura da cinikayya ya koma gida da kayan kasuwar tasa ya dawo gida. Yana son a ci gaba da bautar gunki, ga mai rusa gumakan bai rusa shi ba. Allah kallon ɗansa ne ba zai iya bai kai musu su su kashe a huta. In ka ci a dabban ne, Abu Lahab ba babbansa ba ne. Mu kuma muna ne saboda jini kawai, muna ne saboda Abu Lahab. Abin da ya haɗa shi da annabi shi ya haɗa Abu Talib da shi, bambancin su zuciya. Shi masoyi ne, shi magauci. Kin Abu Lahab muke iya ƙarfinmu saboda kinsa ga annabi. San Abu Talib muke iya ƙarfinmu saboda sansa ga annabi. Kuma duk mai kin Abu Talib makin annabi ne kowaye, sai dai in bisa rashin sani. Amma irin wannan masu azaran boto kiyayya ce ga ma'aiki ta mai san annabi ba zai murna Abu Talib yana wuta ba, ko gaske ne zai shiru. Faɗa min ribar da ke ciki. Wanda ya ƙara rayuwarsa abota ka yaɗa cewa bai ci riba ba, ka kashe gwiwa wasu su kwaikwaya. Mawƙifin Abu Talib shi kaɗai ya fi na sahabbai duka, saboda radda ba shi duk wanda ake kan bamar guduwa suka yi. Sai dai ɗansa shi ne ya zama a makwafinsa, wanda ya je ya tare su ya kwanta inda annabi ke kwanciya, sanda kowa dare yake bi ya fice, shi kuma ya je cikin daren inda za su je su sansani ya tare su shi kaɗai.
Faɗa min kamar Sayyidina Abu Talib a kakaf sahabbai. Illa kun canja al'amura da dabaru, mu kuma za mu fito da su. Ga riwayoyin nan duk tatsuniyoyi, mafi yawan nan duk hadisan Buhari ne na tatsuniya. Da haka ni na girmi wani ya min dodorido da Buhari ya ruwaito. Na wuce wannan wasannin. In mutum ya shirya ya fito mu zauna. Abu Talib in bai shiga aljanna ma ba ta da wani amfani kwata-kwata kwata-kwata. Wanda ya yadda da kansa ya zo mu zauna kan magana sai na Abu Talib da shi. Ka kawo min hadisan da suka kai ka gaya zan da hadisan tukun. Hadisai ko tatsuniyoyi? Tatsuniyoyin kawai na Muawiya su za ku zo kukunta mu da su? Ga ayoyin Qur'ani mabayyana suna magana. Ban yi magana ba a lokaci saboda me? Sai kasuwa ta shiya ilimi da daidai da kai kake magana, ba da wanda ka san baki baya ja daidai ba. Yana buƙatar amai wasali kan ya ja. Don kawai kalmar kara da fasa kan mutum ya dinga ganin zai iya komai ba komai. To a ƙarshe shine wa abyada yustasqal gamamu bi wajhihi simalul yatama ismatun lil aramili yadufu bil hullaku min wahum indahu fi ni'matin wa fawadili. Su nake yawan ja muku. Sai ka zama mutum babaitul lahi nuzi Muhammada walamma nuda inna lahu wa nunadil wa nuslima huwa su nake ja muku. Amma yau kun ji farkon ko? Yau kun ji irin al'amuran mamaki na karama Sayyiduna Abu Talib. Ga bayanin sa yayi dai da bakin sa yanzu. Duk mai son ya san addinin Sayyidina Abu Talib gashi ya lissafa. Ka ji Lata nan ko Uzza ko Manata ko kamun baiti ɗaya da yawa waɗannan. Ya bi Lata ko Manata ko Uzza. Amma ko nan gashi irin kirarin da yake wa Allah. Amma duk da haka kafiri ne, duk da haka mushriki ne. Laifinsa ya haifi Ali, ya taimaki Muhammadu Rasulullah. Abu Sufyana ya yaƙi Ali, Muawiya ya yaƙi Ali, sun yaƙi Annabi, sun cutar da shi, suka zama manya. Abu Talib magauci. To ina gaya wa duk duniya ta ji ni, wannan hadisi na Bukhari tatsuniyar banza da wofi ce. Sasan na Abu Talib dan wuta ne, inji Annabi. Mushriki ne. Ai ba cewa yi ana ala dinin Lati wal Uzza ba, cewa yi ana ala dinin Abi Talib, ala dinin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib din ba mumini ba ne? Ai mumini ne, babban waliyin Allah ne. Kaga amsa ya bawa jahilai ba su gane ba. Ai daidai take kace la ilaha illallah. Wai mai kake nema? Yana da kad alimu annabna la mukazzabun ladaina wala yu'za li qawli al-abadil. Sun san ba mu ƙaryata shi ba. To me ya imanin? Ba shine gaskata ba? Kace wannan dan namu ba abin ƙaryata ba ne gunmu, kuma ba ma nasabta maganganun sa zancen banza. Mun yadda da abin da ya faɗa. Me kake so yi maka bayan wannan? Na ba ku a taƙaice. Wannan kuma shine tarihin rayuwata, wannan gwagwarmayar. Da haka mai ma san tarihin rayuwata kawai wannan gwagwarmayar. Kuma na gode Allah, ba abin da yake faranta min da ya yadda zama hadimin Annabi da iyalan Annabi muhulisai na Allah. Iyalansa na gaskiya, ba na jabun da aka kirkira masa ba. Ba arziki a duniya irin Allah yadda ka zama hadimin manzon Allah da ahalin manzon Allah. Saboda haka babban abin alfahari na kasancewa ta hadimin manzon Allah, hadimin iyalan manzon Allah, ahalin manzon Allah, ƴaƴan manzon Allah, musamman ahlul kisa'i da aka karkashe.